To masu tsoro dai gashi ba abin da ya faru, alhamdulillah, sai godiya. Gashi nan har da kuɗin datan mu tutuke, alhamdulillah, tutuke.
Abin da ya fi bani farin ciki a ƙarshen taron ma da aka ce za a raba 2,000 kuɗin mota. Wai kai baka da labarin an ce su ma 'yan TikTok za a yi musu auren 'yan TikTok?
Da farko na yi tunanin idan na zo za a kama ni ko wani abu, shi yasa ma na ce na tafi Saudiya wanke-wanke da shara.
Na zo daga ɓangaren Facebook saboda limamin namu Jan Sunusi ya yi shiri, ya yi ƙaura sosai.
Tsorata.
Ya tsorata. Sai muka zo a madadin shi domin mu amsa gayyatar Hizba.
Dan alƙali ya ɗan shiga wani rububi ne, yana tunanin za a dafe mutane. Ni dai gaskiya ba na jarin ba, na auren na fi buƙata saboda.
Akwai wata da kai ga za ku iya daidaita ne?
Eh to, ruwan kashe gobara ai ba sai mai kyau ba. Yadda muka rikanna ai ko haɗawa kawai ake yi a nemo a gadin gambiza a sa wannan da wannan a haɗa waje ɗaya ai yayi.
A gaskiya na ji daɗin zaman nan da aka dan da na ce ina toki bana nan, amma wata zuciyar ta ce bari in yi shahada in zo. Muka zo.
A yunkurin da Hizba ta yi, alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi, ko musamman ma 2000 ɗin da aka ce za a bayar, kuma za a haɗa auren TikTok, 'yan TikTok da.
Gaskiya na ji daɗi sosai da zuwa, don inda za a ce duk sati zan rinka zuwa, zan rinka zuwa saboda jin daɗi yacce suke ɗaukan mu kamar 'ya'yansu.
Abin da nake tunani ma ba shi na tarar ba. Na yi tunanin cewar za a zo ne gaba ɗaya a naɗe mu.
Malam Daurawa, muna godiya da yadda ya karɓe mu hannu biyu, yadda sakamakon mutane wani yana ta tunanin cewa in ya zo za a ci mutuncin shi, za a kulle shi, za a yi waye waye, sai muka ga sakamakon haka.
Kuma abin da ya fi burge ni, wannan 2,000 ta ƙarshe da aka ce za a ba da. Kun san 2,000 da kuke gani, duk maganan da aka ce uwa ta kira yaro ta aike shi ta haɗa mai da ₦5, daɗi yake ji.
E, fatan da muke da shi, kamar yadda muke da maza, ya kamata a ce kowa a aura masa yarinya mai lafiya, ka gane ai.
Amma kai yanzu wa ka zaɓa?
Eh to, ni mutum biyu na zaɓa. Akwai Babiyana, sannan akwai Murja.
Irin wannan tsarin da ake yi, da a ce ana irin wannan abun a Kano, gaskiya da kowa da kowa ya daidaita kuma hankalin shi ya je inda ake so.
Idan tani wallahi yan TikTok da za su bi shawara ta kan mu fita daga wannan ofis ɗin Hizba.
Saboda me?
Saboda daɗi nake ji, an taɓa kafa wata gwamnati wanda aka kira 'yan TikTok aka ce musu su zo? Ba taɓa ba. Wannan jin daɗin mu ne kuma farin cikin mu ne jihar Kano, mu 'yan arewa. Wannan abubuwan da ake da taɓelancin nan da ake, an ba mu wasa ba sai a mana girgizar ƙasa, amma Hizba ta kawo mana sauƙi.
Ko bayan na wuce girbi ina shiga na gwada motar bursun ta yakan yawo, na ɗauka tafiya za a yi da ni.
Mu a wannan masana'anta tamu ta TikTok industry ba za mu yarda da kantawaye ba, ko ba za mu yarda da bayan tawaye ba. Don haka mu zance ne na tsaya a tsarkake zuciya, za mu ba Hizba gudunmawa 100%, kuma waɗanda ba su zo ba ma in Allah ya so ya yarda muna nan an ɗau suna har gida za mu je a ɗauko su su zuwa ya musu wannan nasiha.
Da wa nake gani?
Suna na Shafa'atu Ahmad.
Shafa'atu, ga ki a Hizba.
Eh to, babu abin da zamu ce wa babanmu Malam Aminu Daura sai dai godiya, domin duk magana da muka ji gaskiya mun gamsu da shi akan yanda wayansu suke ta jin tsoro su zo, suna ganin irin kamar in sun zo ko za a kama su ne ko wani abu. To mu dai mun zo, kuma mu abin da muka zo muka ci da gaskiya mun ji daɗi sosai wallahi, an anshe mu hannu bibbi.
Kuɗin data ko naki bai zo ba?
Yau wallahi ya riga ya zo shafar, ban so in faɗa ba tukuna sai mun natsu sai.
Ga Hajiya Khadija.
To alhamdulillah, ba abin da zamu ce sai godiya, mun amshi kiran bawan mu. To masu tsoro dai gashi ba abin da ya faru, alhamdulillah, sai godiya. Gashi nan har da kuɗin datan mu tutuke, alhamdulillah, tutuke, ai alhamdulillah, masha Allah, sai godiya. To jama'a a kiyaye a kare, Allah ka tsare mu gaba ɗaya.
Ya sunan malama?
Sunana Tima Yobe.
Tima, ga ki a hukumar Hizba, me zaki ce?
Eh, ga na hukumar Hizba, kuma a gaskiya na ji daɗin zuwa hukumar Hizba saboda abin da ake tunani da al'umma suke tunani ba haka muka zo muka tarar ba. Nasiha ce da ɗan jan hankali akan abubuwan da muke yi ba daidai ba, kuma shi nasiha yana da amfani. A gaskiya abubuwan da muke a TikTok ba ma kyautawa, to an kira mu an ɗan yi mana nasiha.
Mun gode Fatima. To sunan malamin?
Sunana Kabir Gashuwa.
To Kabir, ga ka a sharkwata hukumar Hizba.
Eh gaskiya da ban yi niyyar zuwa ba, kuma sai muka ci ai wannan kiran na shugaba ne, ya kamata mu zo mu da muke yan TikTok. Amma farko ina shigowa na ga motar gidan prison, gaskiya gaba na faɗi, amma zo an kama yi mana jawabi, aka yi magana, kuma aka ce mu ma yan TikTok akwai aure yan TikTok da za a mana, kuma gaskiya na ji daɗi a wannan fannin sosai, ne farin ciki. Kuma an ce akwai ɓangaren karatu inda ka tsaya nan ma za a ɗora maka. Gaskiya gwamnatin nan tana ƙoƙari, Allah mata jagora, Allah ya sa a faka abin da ake, gaskiya abu ne mai kyau.
Mun gode. Da muke tare?
Eh, suna na Mukutar Yaya aka Babba Kwamadi Narke Gari.
Ga ka a shalkwata hukumar Hizba.
Eh wallahi mun ka kanmu kamar yadda aka nema mu zo kuma mun zo. Ka san shi mai gaskiya baya tsoron hukuma.
To ya kaga abin da ya faru?
Eh to, cikin tsari da girmamawa dai komanda ya yi iyayensa, dan ni abin da ya fi bani farin ciki a ƙarshen taron ma da aka ce za a raba 2,000 kuɗin mota. Wai kai baka da labarin an ce su ma 'yan TikTok za a yi musu auren 'yan TikTok?
Labari ya fito.
Ha to ana ke ga ma zahiri to sai A ban dai ɗauko ba, kai ma kama ka ɗauko ba, ni ban ɗauko ba, amma kuma lissafi ni lissafin da nake ji ne dole sai yan TikTok ɗin zaka kawo ko kuma zaka iya ɗauko wata ne kai ma ka ɗaura.
Yanzu kai ba ka ɗauko a ciki. Wannan tambaya za mu miƙa wa kwamanda.
Eh, alhamdulillah, ita wannan hukuma mun gode wa Allah da aka gayyace mu domin mu gyara al'amuran da muke yi. Domin ita TikTok hanya ce ta gyara, hanya ce guda biyu. Za ka iya shiga wuta, za ka iya shiga aljanna. Don ko dan TikTok bai kai malamin juma'a, limamin juma'a tara followers ba, mutane ba saurare. Magana ta gaskiya. Dan a lokaci ɗaya za ka iya hira da mutum 10,000, 20,000, 100,000 kuma saurare ka. Kawo ko kenan malamin.
Yanzu ya kaga wannan yunkuri da Hizba ta yi?
A yunkurin da Hizba ta yi, alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi ko musamman ma 2000 ɗin da aka ce za a bayar. Kuma za a haɗa auren TikTok, 'yan TikTok da
Yawa, da wa muke tare?
To kana magana da Abba Dogo.
To Abba, ga ka a shalkwatar hukumar Hizba.
Eh, gaskiya ne, Allah ya kawo mu. Hukuma ta gayyato mu kuma mun amsa gayyata.
Ya kaga zaman yadda?
Eh to alhamdulillah, gaskiya dai abin da muka yi tunani ba haka ba ne ba. Mun yi tunanin da muka zo za a dan yi mana bita da kulla, amma kuma da muka zo sai muka ga an amshe mu hannu bibbi gaskiya.
Da muke tare?
Kuna tare da Abubakar Sadiq wanda aka fi sani da Abu Sadiq on top.
Da Abu Sadiq, ga ka a shalkwatar Hizba.
To ya muka iya. Gayyata ce daman uwa ce, idan ta ce yaron ta ya zo ai dole ya lallaɓo.
Ya kaga abu al'amuran da
Eh to abin ta kwaikwai saboda abin da muka yi tunani ba shi muka gani ba. Kowa yana tunanin zai wani matsala zai iya faruwa, amma da muka zo alhamdulillah an samu fuskantar juna da kuma wa'azi ne da faɗakarwa, kuma mun fahimci insha Allah mun samu daidaito da haɗin kai. Kuma abin da ya fi burge ni wannan 2,000 ta ƙarshe da aka ce za a ba da. Kun san 2,000 da kuke gani, duk maganan da aka ce uwa ta kira yaro ta aike shi ta haɗa mai da ₦5 daɗi yake ji, ballantana a ce ga 2,000.
Aminu Kano, me zaka ce?
Gaskiya abin da ya ce an amsa mana gayyata kuma gayyata ta daɗi, kuma mun zo abin da mu taɓa tsammani ba, mu mun zo gashi kuma mun ga abin saɓanin haka. To gaskiya babu da mu ce hukumar Hizba sai dai godiya. Irin wannan tsarin da ake yi da a ce ana irin wannan abin a Kano, gaskiya da kowa da kowa ya daidaita kuma hankalin shi ya je inda ake so. To muna wa gwamnati godiya, Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi.
Ta, da muke tare?
Sunana Nazifi Cash Money.
Na'am, to ya kaga wannan zama da aka shafa?
Ai ni dan tani wallahi yan TikTok da za su bi shawara ta kan mu fita daga wannan ofis ɗin Hizban.
Eh, saboda me?
Saboda daɗi nake ji, an taɓa kafa wata gwamnati wanda aka kira 'yan TikTok aka ce musu su zo, ba taɓa ba. Wannan jin daɗin mu ne kuma farin cikin mu ne jihar Kano mu 'yan arewa. Wannan abubuwan da ake da taɓelancin nan da ake an ba mu wasa ba sai a mana girgizar ƙasa. Amma Hizban ta kawo mana sauƙi ko ina, kowace yarinya ta koma gidan uwarta ta je ta zauna, ya fi sauƙi. Wannan ba za mu yarda da irin wannan cin mutuncin da ake mana a join wai shan shisha da wani banana da sime duk na faɗa ni na fito na Wallahi an samu, gashi nan da an rufe ba.
An samu waje.
Kowace ta zo ta samu lada a gaban uwarta. Yarinya za ta sa hijabi ta fita ce ta ai ta tafi gidan biki ko ta tafi gaisuwa, dai ganta a guri tana zuke-zuke ya haka.
Mun gode sosai da sosai. To da muke tare?
Kana tare da Yusuf Abdullahi Tudun Murtala.
Daga ka a shalkwatar Hizba.
Yawwa, alhamdulillah, taro ne da Hizba ta kira na 'yan social media. To ni na zo daga ɓangaren Facebook saboda limamin namu Jan Sunusi ya yi shiru, ya yi ƙaura Ya tsorata.
Ya tsorata.
Sai muka zo a madadin shi domin mu amsa gayyatar Hizba.
Ya kaga kuma yanayin zaman?
Alhamdulillah, Hizba dama abin da muke ta kira su samar da tsari, wannan kama kaman da ake kaza da kaza duk mutane suna ta complain akai, a samar da tsari wanda kuma alhamdulillah Hizba ta kira taro kuma an zauna, wayanda suke aikata wannan laifin an daidaita tsakaninsu da Hizba.
Kuna tare da Khadija mai bakin kisiya akai.
Khadija, ga ki a shalkwatar Hizba.
Eh wallahi ni ma na ji daɗin zuwa na saboda ba abin da ya faru.
Ya ke ga zuwan Hizba?
Wallahi lafiya Allah na saki tumbina ba abin da aka mana, wa'inda ba su zo ba kuma ku zo.
Khadija.
Na ji abin da malam ya faɗa kuma wallahi za mu yi aiki da shi, an daina rawar ɓanta shi ɓatar. Eh to ni gaskiya so nake sami yaro ɗan shila na aura. Eh. A'a ni abin ni kawai ya aure ni aure shi.
Ta. Da muke tare?
Kadibi.
To Kadibi, ga ki a shalkwatar Hizba.
Eh, da farko na yi tunanin idan na zo za a kama ni ko wani abu. Shi yasa ma na ce na tafi Saudiya wanke-wanke da shara.
To yanzu ya ke ga al'amari?
A yanzu komai alhamdulillah, da a ce sauran 'yan Hizban ma aka ce kamar yadda malamin mu Daurawa yake, da kaga komai zai tafi normal.
Yanzu ke kin ga waje kenan?
A gaskiya na ga waje.
To ga abubuwan da aka ce za a yi.
Wasu za a musu aure, wasu jari, wasu makaranta, ke wanne yake so?
A ni na fi son jarin.
Da muke tare.
Sunana Maryam Hindustan.
Na'am, to Maryam, ga ki a shalkwata Hizba, ke ga zaman da aka yi?
A wallahi zama a yayi ƙoƙari, komai daidai.
Me za ki ce game da?
A gaskiya na ji daɗin zaman nan da aka dan da na ce ina toki bana nan, amma wata zuciyar ta ce bari in yi shahada in zo. Muka zo kuma muka ga komai lafiya lau. Ai mu Daura yanzu ya zama babanmu.
Bari mu jira muke tare.
Kana tare da Malama Fauza? Malama Fauza?
To ga ki a shalkwata Hizba, me za ki ce?
Eh, babu abin da za mu ce sai masha Allah, saboda daɗin mu, baban mu, komai mu dai ya mana wa'azuzzuka kuma masu ratsa zuciya. To alhamdulillah, dama mu dai wa'azi muke a cikin TikTok.
Muna godiya. Wa nake gani haka?
Lawansi ne.
Ban ji ba.
Lawansi.
To Lawansi, ga ka a shalkwata Hizba, dama kai dan gida ne.
Daman ni dan gida ne, na taɓa zuwa.
Yanzu da ka zo, ya ka ji yadda wannan zama?
Gaskiya na ji daɗi sosai da zuwa, don inda za a ce duk sati zan rinka zuwa, zan rinka zuwa saboda jin daɗi yadda suke ɗaukan mu kamar 'ya'yansu, suke mana magana kamar yadda uba zai wa ɗansa.
Farida, me zaki faɗa game da wannan zama?
Gaskiya na ji daɗin zuwa Hizba sosai wallahi. Abin da nake tunani ma ba shi na tarar ba. Na yi tunanin cewar za a zo ne gaba ɗaya a naɗe mu. Gaskiya na ji daɗi. Sannan wani abu da na ƙara jin daɗi a raina, Sharfa, irin yadda aka ƙaddamar da auren TikTok, wanda aka ce mu samo 'yan samarin mu.
Ke akwai wanda kika gano ne?
A ni akwai wanda na gani. Wala akwai wanda na gani.
Allah tabbatar da alheri. Abdul Gaya.
Ya Sharfa.
Ya kaga wannan taro?
Me kace?
Ya kaga wannan taro?
A taro alhamdulillah, wallahi na yamma na yan TikTok sun ban mamaki, na ji daɗi wallahi, ban zata za a zo da haka so. Duk da dai da mun faɗakar mun ce ya kamata a je, tunda idan ɗan Hizba yana neman ka, yana neman ka zai kama ka, zuwa zai kamo ka, amma in ya gayyace ka, so ya ka san cewa gayyatar ka ya kamata a ce ka zo ne.
Me za ka faɗa kamar irin su mai wushirya da suka nuna sun tsorata sun firgita?
Eh to ka san in kaga mutum ya ji tsoro, so dama akwai abin da yake yi.
Kana ganin kamar shi mai wushirya bai take gaskiya ba ne?
A gaskiya ba lalle ba ne ya take gaskiya, saboda ka san da abin da kaga ni yanzu kaga da aka ce ana neman yan TikTok ban ji tsoro ba, saboda na san abin da nake yi ba lalle ba ne yana saba shari'a. Dan ni posting din da nake a TikTok, ina ji mahaifiyata tana cikin mutum biyar tsina na 100 da take gani, so bana tunanin na wani kuskure da nake aikata a TikTok.
Dan waye wannan?
Eh?
Waye wannan?
Mune don
Mune suwa. Dan Yarba, ina ka baro Bili?
Bili yana gida.
Ta ji tsoro ke.
Eh, kasi ne ba lafiya, yana ji.
Yanzu ya kaga zaman da aka yi?
Eh, gaskiya wannan zama yayi kyau. Kuma zama ne wanda muka samu ci gaba, aka kuma kara wayar da kanmu ta yadda mu akan abin nan da muna yi na social media, aka nuna mana yadda za mu yi amfani da shi, sakamakon da ba mu san yadda za mu yi amfani da shi ba. An nuna mana hanya mai kyau, hanya wanda zai kai mu da ga billewa ana cewa kun san Hausa mu ya kerkese, sai an yi haƙuri. Kuma mai girma Alshek Malam Daurawa, muna godiya da yadda ya karɓe mu hannu biyu, yadda sakamakon mutane wani yana ta tunanin cewa in ya zo za a ci mutuncin shi, za a kulle shi, za a yi waye waye, sai muka ga sakamakon haka, so kuma an karɓe mu hannu.
Amma kai yanzu akwai wanda ka fito, tunda an ce akwai auren yan TikTok, akwai wanda ka zaɓa?
Eh, a mu dama ya kusa, dama akwai rana.
Eh, wace ce?
Eh, wannan sirri ne. Eh, yawa.
Muke tare.
Kana tare da Don Dada, shugaban daraja.
Ga ka a shalkwata Hizba.
Eh wallahi na ji daɗin zuwa Hizban nan saboda an mana wasu abubuwa wanda mun ji daɗin wannan abu da ya kamata wallahi tallahi.
Wani fata kuke da shi ga hukuma?
Eh, fatan da muke da shi, kamar yadda muke da maza, ya kamata a ce kowa a aura masa yarinya mai lafiya, ka gane ai.
Kamar kai yanzu wa ka zaɓa?
Eh to ni mutum biyu na zaɓa.
Eh.
Akwai Babiyana, sannan akwai Murja.
Allah ya sa a dace. Ta, wa nake gani?
Aibi dan fim.
To Aibi, ga ka a shalkwata Hizba.
Eh wallahi mu ma mun zo.
Eh, ya ake?
Mu ma mun zo mun ji abubuwa masu amfani masu ma'ana.
Eh, ga abubuwan da aka yi, akwai batun jari da batun komawa makaranta da kuma batun aure.
Eh, magana ta aure, mun ji daɗin magana aure don daman akwai iyayen wata yarinya da suke mun barazana kwana biyu.
Eh, wace yarinya ce?
Sama mai inuwa.
Eh, amma a ka ce baka sallame mu. Da muke tare.
Sunana Comrade Muhammad Kalke Karaye, wanda da yake bibiyar yanar gizo-gizo ta social media a handles ina na Facebook zai kalli Comrade Muhammad Kalke Karaye.
Ga ka yau a shalkwata Hizba, ka ga wannan zama da
Alhamdulillahi, dama kullum abin da muke ta jira kenan, kuma Allah ya taimake mu mun samu shehi malami Dr. Malam Ibrahim Daurawa, wanda ya kira akan masu harkar kafafen sadarwa na zamani wanda suka shafi social media. Wannan na kalli fuskoki da yawa, zuwan ka wannan guri zai tabbatar da cewa an nemi haɗin kan al'umma kuma ana son gudunmawar da ake buƙatar su bayar. Insha Allah ta'ala yana tabbatarwa da cewa za su bayar.
Da muke tare.
Sunana Aminu Abdullahi Alhaji Warkayo.
To daga ina ke?
Alhamdulillah, daga Kano nan.
A wai daga TikTok ko daga Facebook?
Daga TikTok.
To ga ka a shalkwatar hukumar Hizba.
Ya alhamdulillah, abin da aka yayi daidai.
But amma akwai ɗan gyare-gyare wanda da kurakurai, so wanda mun tunanin, amma this is the first time da aka yi irin wannan hit taro. Muna fatan next time an kira, insha Allah rabbi, za a samu room na matan, sai a samu room na mazan, sai a samu leadership daga ɓangaren matan, a samu leadership a ɓangaren mazan. By then sai a buɗe forum, sai a zuba, sai a
Ya ka kalli bayanan da ita wannan hukuma ta gabatar muku?
Eh, ƙwarai da gaske, hukuma ta yi abubuwa na alkhairi, kuma wanda daman duk al'umma ya kamata a ce kar a ba su kara zube, kamar yadda suke faɗi, waɗannan 'ya'yan da are resourceful and useful to the community. Idan aka bar suna raye-rayen nan, in aka janyo su a jikin gwamna ya ji problem ɗinsu, aka samu musu enable environment, aka neman musu aikin yi, masu son aure a ba su aure, wanda ka so akwai musu sana'a akwai musu sana'a, wanda suke neman jari ba mai girma gwamna ya ba su jari, insha Allah za ga duk wannan abubuwa an daina.
To mun gode. Wakal shi ma ya karɓi 2,000 da aka bashi na data, kuma daga nan ya zo nan domin wannan magana.
Da Mubarak Musa.
Ga ka a shalkwatar hukumar Hizba.
Eh wallahi, komanda ne ya kira mu domin ya yi nasiha kuma ya ba mu shawara ga 'yan uwa, kuma wannan tafiyar ta tafiyan da take a baya kyau.
Ya ka ji bayanan da aka gabatar?
Wallahi bayanansu sun yi kyau sosai, kuma shirin da Hizba suke wa mutane shiri ne na gari. Muna alfahari da kuma irin wannan tsarin da gwamnati ta ɗauko, musamman hukumar Hizba. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya tabbatar wannan shiri da suka ɗauko akan 'yan social media ya tabbata.
A da muke tare?
Kana tare da Ahmad Eke.
To Ahmad yake, ga ka a shalkwatar Hizba, ka ga zaman da aka
Eh, gaskiya zaman yayi fiye da yadda muka tunani, sai dai duk da ina so in je gaban Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa in ba da motion ɗina, ko ban samu dama ba, amma dai zan bayar ta nan.
Muna godiya.
Ya kamata a ce a ɗau Hizba TikTokers.
Ban gane ba.
Eh, ya kamata Hizba ta ɗau ma'aikata na TikTok wanda za su dinga kawo mata labarai da ɗan abubuwa da yake faruwa dai na mutanen TikTok. Hakan zai ba da ma'ana sosai.
Muna godiya. To na yi babban kamu a nan kamar yadda kuke gani, ga ni ga ɗaya daga cikin sele ɗin TikTok. Wai wa muke tare da shi?
To, da farko dai ba sele ba ne ni, sunana Tijjani Ahmad Abdullahi, ɗan Arewa, masoyin Arewa, mai kishin Arewa, mai son Arewa ta zauna lafiya kamar Arewa da take a baya. Ɗan Najeriya kuma, ɗan Najeriya masoyin Najeriya.
Wanda aka fi sani da To ga ka a shalkwatar hukumar Hizba.
Ok, eh, mun zo Hizba ta gayyace mu duba da wani yunkuri da ta yi na kawo gyara da kuma wayarwa da waɗanda suke amfani da ita wannan kafa ta TikTok a me zan ce hankali ko kuma jan hankali da dai irin gyara content su. So abin ya ƙayatar da ni, sai dai akwai ɗan kurakurai wanda watakila ko kuma rashin sani ne ita Hizba ɗin da ya kamata a ce da wannan ta fara dubawa, ba wai ita gayyatar ba first. Saboda ni abin da na gane ko a rayuwa, duk lokacin da zaka ce mutum bai iya abu ba ko kana so ka gyara masa abinsa, to sai ka gano ko kuma ka wayar masa da kai akan matsalar da kake tunanin ita ce matsala a abin da yake aikatawa, to sannan sai ka ja hankalinsa akan abin.
Yanzu tunda Hizba ta buɗe ƙofa, a shirye kuke ku ba ta irin waɗannan bayanai kamar yadda ta nema cewa kowa ya zai iya kawo a rubuce?
A dama mu ai ko da yaushe abin da content ɗin yake nuna kenan a social media a wannan kafa. Duk abin da ya zama zai amfani Arewa, zai amfani al'umma Arewa, zai amfani jihar Kano precisely inda muke rayuwa. So a shirye muke mu ba da kowace irin gudunmawa domin al'umma su amfana, kuma a ce ƙasar tamu ko yaranmu waɗanda za su zo gaba ba a gurɓata musu tarbiyyar su kamar yadda ake tunanin wasu content ɗin suna gurɓata tarbiyyar al'umma ba.
Muna godiya sele na TikTok kuma A kai fa sele ne ko kana so ko baka so.
Ba fa sele na ce maka ba. Suna na fa ta hantsi.
To har ila yau dai ga ni tare da Mubarak Unifikin, ga ka a shalkwatar hukumar Hizba, wataƙila za a ce kai ɗan gida ne a nan.
Eh, to an ka ce ɗan gida kamar na saba zuwa kenan, baƙo ne ni ma yau zuwa na na biyu.
Ya ka gani a Hizba?
To alhamdulillahi, mun zo mun amsa goron gayyata da aka gayyace mu, kuma mun ji daɗin yadda aka yi mana bayani, aka karɓe mu sosai da sosai.
Yanzu kai cikin abubuwan wanne ka zaɓa, aure ka zaɓa ko me?
To cikin abubuwan da za mu je, kamar yadda aka ce kowa ya je ya nazari ya ga wace hanya yake ganin cewa gwamnati za ta taimake shi, wannan hukuma za ta taimake shi, to za mu je mu ma mu nazari mu ga ta wani ɓangare za a taimake mu. Wataƙila ma da abubuwan da duka za mu ci a taimake mu, da auren da aikin da karatun gaba ɗaya.
Na. To muna godiya da kamtu. Na da muke tare?
Kana tare da Halifa, ba ta sani na da AK na kowa.
To yake na kowa, ga ka a shalkwatar Hizba.
Eh, ƙwarai kuwa, gayyata ce muka samu daga Hizba kuma alhamdulillah muka halarta.
Eh, ina ka buga kuma ɗan alƙali ya tsere.
Na alƙali ya ɗan shiga wani rububi ne, yana tunanin za a dafe mutane. Shi yasa ya makale.
Eh, ya kaga yadda zaman ya kasance to?
Eh to, gaskiya na yi tunanin za a invite ɗinmu ne professionally, a zauna a tattauna da mu a fahimci wani abu. To sai na ga dai yanayin dai bai yi kamar yadda ake tunani ba, maganar gaskiya. Na yi tunanin za a kira mutane a zauna a fahimci yadda abubuwa suke, kowa ya kawo 'yan shawarwari da waye, sai na ga dai jawabai ne dai muka saurara daga bakin mai girma kwamandan Hizba, amma dai ya faɗi roman baka na cewa za a yi kaza, za a yi kaza, wanda mutane sun ji daɗin su sosai da sosai.
To daga cikin abubuwan da aka faɗa kai wanne za ka rubuto?
To ni dai gaskiya ba na jarin ba, Na auren na fi buƙata saboda
Akwai wata da kai ga za ku iya daidaita ne?
Eh to, ruwan kashe gobara ai ba sai mai kyau ba. Yadda muka rikanna ai ko haɗawa kawai ake yi a nemo a gadin gambiza a sa wannan da wannan a haɗa waje ɗaya ai yayi.
A Hizba wai ba ka ɗauko to ai a cikin 'yan TikTok ɗin?
Gaskiya yan TikTok ba wanda zan iya aura.
To ka sallame ni.
Da yar ba da.
To ga ki a shalkwatar Hizba.
Eh, mun amsa gayyata kiran babanmu. Mun zo. Kuma alhamdulillahi an mana nasihohi sosai, kuma mun ji daɗin irin nasihar da aka yi mana, kuma Allah ya ba mu ikon ɗauka. Sannan kuma an zo daidai gurin da muke so mu na magana aure. Alhamdulillah an sako magana aure. To saboda haka muna yi wa babanmu kakanmu tuni akan auren jagororin nan.
Jagororin me kenan?
A ai dama mu duk wanda ya sani, ko da yake kai ma ka sani tunda London ta wakilce mu ta je duk ta yi bayani. Kowa ya san da cewa akwai.
Ke wa kika ɗauko a cikin jagoran?
To ni wanda na ɗauko yana nan a kusa da ni, a nan kusa da Bada'iki.
Allah sanya alheri. Da dumurmur dumurmur ka shalkwatar hukumar Hizba.
Alhamdulillahi rabbil alamina, na samu kira na kwamandan Hizba na jihar Kano. A da na ji tsoro na kasa zuwa ka abuga ni da ƙasa. To bayan na wuce girbi ina shiga na gwata motar bursun ta yakan yawo, na ɗauka tafiya za a yi da ni. Ashe kira aka yi ainasiya abu Allah duk mu gyara zukatanmu. To gaskiyan magana ba abin nan ce da mai girma kwamanda sai dai Allah ya saka ya riko da hannunsa. Kuma sannan kira na bi abin da nake buƙata ni malam, tun da na canja halina na koma na Allah, ina so a taimaka na jari ko rake ne in dinga siyarwa. Eh.
Allah ya sa a dace. Baba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A matsayina na ambasada na Hizba a TikTok, mun zo wannan taro mai albarka, an faɗakar, an ƙara faɗakarwa, an faɗakar, an nuna mana abin da ake kira a ƙara jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, a ƙara tsarkake zuciya, sannan a dinga ayyuka na ƙwarai yadda ya kamata. To Allah ya saka wa da malam alkhairi, kuma Allah ya biya shi, Allah ya sa wannan aiki aljanna ce makoma. Kuma muna amfani da wannan dama muna so mu gaya malam, malam Allah Ubangiji ya ƙara maka tsoron Allah, Allah Ubangiji ya ƙara riƙe maka hannayenka. Sauran duk wacce take shigowa wannan masana'anta tamu ta TikTok industry ta zo ta yada alfasadi, ko mace ko namiji, wallahi ba za mu jura ba. Duk mutumin da muka kama da yada alfasadi za mu yi ƙoƙari mu ga mun sada shi da Hizba, domin mu a wannan masana'anta tamu ta TikTok industry ba za mu yarda da kantawaye ba, ko ba za mu yarda da bayan tawaye ba. Don haka mu zance na tsaya a tsarkake zuciya, za mu ba Hizba gudunmawa 100%, kuma waɗanda ba su zo ba ma in Allah ya so ya yarda muna nan an ɗau suna har gida za mu je a ɗauko su su zuwa ya musu wannan nasiha.
To muna godiya Bakano, da muke tare.
Muna tare da Bakano.
Ga ka a shalkwatar Hizba, ya kaga wannan zama da aka yi?
So gaskiya wannan zama ya burge ni sosai kuma na ji daɗi, kuma bisa yanayin yadda muke tunanin abun gaskiya ya zo mana daban, saboda maganganu ne aka yi, ko in ce zama ne aka yi wanda gaskiya zaman kamar mai mahimmanci ne a tattare da mu, inda an faɗa mana abubuwan da gaskiya ba ma tunani, wanda zaman nan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wanda za mu ci gaba da yin abubuwa masu kyau, wanda abubuwan da muke kuma marasa kyau insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun kaura su gefe, wanda duk wani ɗan TikTok ma ina mai ba shawara da yayi mai ya koyi da wannan abin, saboda abu ne aka yi mana a nan Hizba wanda an karrama mu kuma an mutunta mu kuma mun ji daɗi sosai.